أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallonmu masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake kasancewa da ku a wannan lokaci naku mai tsananin tsada kuma mai tarin albarka, kuma a cikin wannan shirin namu mai albarka na Alkur'ani da Rayuwa, wanda yake zuwa muku a duk irin wannan lokaci kuma daga wannan tasha tamu mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu daga farkon shirin namu har zuwa ƙarshen sa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. To, kamar yadda kuka sani cewa shi babban bakon namu, watan Sheikh Muhammad Ibrahim Awwal, wanda yake shayar da mu kuma yake karantar da mu, ko na ce ke tarbiyyantar da mu ta janibi daban-daban na rayuwarmu na yau da kullum da addininmu gabaki ɗaya. Watan babban bakonmu a kowane lokaci a cikin shi wannan shiri ɗin. To alhamdulillah, yanzu haka muna tare da shi a cikin wannan fili namu mai albarka. Ma'ana dai sun samu ƙarasowa cikin filin namu, a yanzu haka muna tare da su. Akramakallah, muna yi muku barka da zuwa, fatan ƙaraso cikin ƙoshin lafiya.
Barkanmu da warhaka. Barka da warhaka malam.
Alhamdulillah. To masu kallon masu girma da daraja, idan kuna bibiyan mu kuma kuna tare da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, muna magana ne akan cewa musulunci ko addini yana zuwa ya samu wata mummunan fikira, ko mu kira ta da ɗabi'a, wanda sai ya zamto addini ya zo ya kawo gyara, ya seta mutane daga kan wannan fikira ɗin, ya ɗaura su akan hanya madaidaiciya. Wanda malam ya kawo misali daban-daban ta yadda ya fara magana tun daga lokacin jahiliyyar Larabawa, sannan yaka gangaro wannan zamanin namu ko baya da mu kaɗan, wanda ya ga mun yi magana akan mutanen China, ya suke mu'amala da su yara mata, da mutanen Indiya haka. To yau insha Allah malam zai ci gaba da mana bayani, muna fatan za ku gyara zama domin kasancewa tare da mu. To akramakallah, kuna ta bayani akan addini idan ya zo ya samu wata fikira haka, to sai ya zamto ya kawo gyara, ya saisaita mutane akan wannan fikira ɗin.
Na'am,
Kuma kun kawo illoli na ma'ana dalilan da yake sakawa mutane su tsinci kansu ko su waye gari suna tare da wannan gurɓatacciyar fikira ɗin. To bayan waɗannan illoli ɗin, muna so mu sani cewa shin bayan wannan fikira ɗin wanda ku dogon magana a kanta, shin addinin musulunci, ko na ce addini, kawai wannan fikiran yake gyarawa a rayuwar ɗan adam, ko kuma akwai wasu fikirori daban-daban wanda ya zo ya ci karo da su kuma mutane sun ɗabi'antu da su waɗannan fikirorin wanda yake kawo gyara a kowane lokaci? Yau wannan ita ce tambayar mu. Muna fata za a shayar da mu kamar yadda aka saba, insha Allah.
Insha Allah. Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa atammil mursalin, habibi ilahil alamin, Abil Qasim al Mustafa Muhammad, wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala
Muhammad. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. 'Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, ga ta malam, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama na kasancewa tare da masu kallon mu da sauraro a cikin cigaban wannan bahasi. Sannan dangane da munasabobin da suke faruwa daidai irin wanga lokaci da muke a kansu, yana da kyau mu yi tsokaci, mu yi ishara kamar yadda muka saba. Kuma bil hasil ma muka kalli su wannan munasabobin, wani lokacin suna da alaƙa sosai ma da shi kan kanshi bahasin namu.
Musamman ma dai wanda ya kamata mu gabatar, kuma tambayar da kuka gabatar da ita sosai za mu ga cewa akwai wani nau'i na alaƙa da tambayar da kuma shi wannan ishara da ya kamata mu yi.
Shi bahasi. Na'am.
Farko dai, kamar da muka sani, yau muna cikin dare na ranar shahadar Imam Muhammad Al-Baqir alaihi salam,
Al-Baqir alaihi salam. Na'am.
wanda ta yi kuma kamar da muka sani canjin zamani yana iya sa wasu yau ne ma ranar shahadar, ba wai yau ne daren shahadar ba.
Na'am. Daren shahada. Kamar mu a nan, mu yau ne dare.
Kamar mu a nan dare ne, wasu kuma musamman ma muka dubi wanga wata da muke ciki na Dhulhijja, ya zo yanzu wasu an riga ma an yi ilani tunda ai an ga wata. Wasu suna kallon ganin watan suna aiki da shi, suna bi da dukka yadda ganin wata yake. Saboda mun san ganin wata shi abu ne wanda daman Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu su ne daman don mu zama muna kula da su wajen lissafin ibadar mu, wani lokaci ne kamata mu yi ta. To wasu na kulawa, amma wasu lil'asaf ba su kula, sai zanki taklidi da wata ƙasa. In sun ji wata ƙasa ta yi ilani, kamar yanzu misali sanda an san aikin hajji cikin watan Zulhijja, a ina ake yin shi?
Na'am.
A Makka, a Saudiya ake yin shi.
A Saudiya. Na'am.
To sai gani da sun yi ilanin cewa su yau rana kaza ne ranar Arfa, to shi kenan sai gani wasu sauran ƙasashe kawai sun bi. Alhali kamar da muka san Ramadan, yadda muka san sauran lokuta, kowa da irin nashi.
Na'am.
Yadda muka san dai rana idan ta fito a yau wani gari ƙarfe kaza, misali ƙarfe 8, to za ka samu wani wuri har yanzu ƙarfe 8 ɗin ba ta yi ba.
Haka ne.
Ko kuma misali gashi nan dai nau'i na canjin yanayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi.
Haka ne.
Sai ka samu misali yanzu Saudiya ta yi sun yi sallah asuba, alhali wasu garuruwan har yanzu ba su ma kwanta, balantana su yi kwana su yi baccin da za a yi na dare, balantana su yi zancen sallah asuba.
Haka ne.
Ita Saudiya har ta riga ta an yi sallah asuba. Haka nan kuma za ka samu lokacin da ita Saudiya ta yi sallah asuba, a wannan lokacin wasu su kuma sun ma jima da yin sallah asuba. Shi sai ka samu wani wuri a halin yanzu da muke wani wuri safiya ce.
Haka ne.
Ka gani? To saboda haka kenan tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara yanayin kamar da ke cewa huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura wa ja'alahu manazila wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab.
Na'am. Wal hisab. Na'am.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci sama ya halicci ƙasa, sai cikin halitta dai sai zo ya sanya mi, ya sanya rana mai haske ce tana haskakawa. Ranar nan tana fitowa ne kowa da daidai yadda yanayin zamanin shi yake, yanayin mawqa'iyya kasantuwar shi cikin duniya yake. Shi yasa kenan tana fitowa ne wani lokacin ta fito alhali wani wuri bata fito ba. Wannan ya kamata mu san da shi. Kenan kamar da muka ishara cewa wata ƙasa a lokaci ɗaya za ka same ta ta yi sallah asuba, wata kuma bata ma shigo cikin daren ba ma tukun, ko yanzu ne ta shigo farkon daren.
Haka ne.
Haka nan kuma ita wagga da muke magana ta yi ma ita yanzu ne ta zo ta yi ta akhiri, wata ta riga ta yin sallah asuba, lokacin sallah asuba ta har ya riga. To saboda haka kenan bai kamata mu kalli ɓangaren kaga rana kenan.
Na'am.
Haka nan wal qamara Nura, Allah subhanahu wataala ya sa wata kuma shi ma ya zama haske. Duk da menene ya sanya shi kuma wa qaddarahu manazila, ya sanya shi yana fitowa tun yana dan jinjirin shi har mu ga inda yake kai cikar hasken shi, kuma daga nan ya zanki ragewa.
Na'am.
Allah subhanahu wataala duka ya ce mi li ta'lamu adada sinina wal hisab, dan ku zanki gane lissafin shekara, ku zanki hisabi, ku zanki ganewa, ku zanki ibadar da nasa ku yi ta daidai lokacin nasa. Kamar yanzu misali an ce sallar zuhur ba da zawal kenan, bayan zawal ya wuce kenan, ta zo rana ta zo tsakiya, idan ta dan kauta ne sannan lokacin sallar zuhur yayi da asr. Kaga kenan duk wannan dan mu san lokuta, to kuma dan mu kiyaye ko wata yadda muka gan shi. Shi yasa da aka zo da tambayar yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas, mawaqitu linnas.
Linnas.
Allah subhanahu wataala nan ma ya ce mawaqitu ne linnas. To sai kawai har ma ya ishara kan hajji. To duka wannan ya kamata mu lura, kare mu zamo masu taklidi dandanan da an ce misali ƙasa kaza saboda ita muke bibiya, malamai can wurin su muke bibiya. Ka ko a Iran bai kamata ba saboda misali mutum yana bin tashayyo ya ce dan Iran misali tana sallah kaza, to mu ma rana kaza za mu yi sallah irin nata. Kaga wannan kuskure ne. Ku kalli ku mawqi'iyyar ku ta geografiya ta inda kuke, Da kuma yanayin yadda rana take fitowa da wata yake fitowa.
Haka ne.
Wannan su ne lissafin ku. In kun ga wata to kun ga wata, in ba ku gan shi ba ku gan shi ba.
Na'am.
Wannan ishara ne akan saboda mutane su sani. To alaƙalla dai mun san cewa mafi yawan yanzu ƙasashe kamar da muka yi nuni su yau ne ma ranar shahada Imam al-Baqir,
Na'am.
mu kuma sai gobe ne ranar shahadar Imam al-Baqir. To za mu dawo akan shahadar Imam al-Baqir mu dan ishara akan ta, amma dai mu ida bayani akan wannan sati din. To baya ga shahadar Imam al-Baqir kenan ranar 7, ranar 8 mun ta isa ce ranar tarwiya, ranar da kuma muna tunawa, ana tunawa ne da shigowar Imam Hussein alaihi salam lokacin da ya shigo Karbala.
Na'am.
Kwamiti ya baro ya harraka zuwa Karbala. Wannan gwagwarmaya wadda ya yi yana riƙe da tutar musulunci kuma ya fafata da kafirai da azzaluman wancan lokacin su Yazid.
Na'am.
To sannan kuma ranar 9 ita ce ranar Arfa, mu a gare mu zai kama ranar Laraba kenan. To wannan a taƙaice. Sai kuma ranar Idi, wannan kuma ranar sallah wadda daga gare ta ne take fara, ake fara goman wilaya, wadda aka samu goman wilaya.
Na'am. Na'am.
Saboda 8 baya ga kenan 18 zai zo Idin Gadir.
Na'am.
Idin Gadir. Da fatan shi ma Allah ta'ala ya ba mu ikon raya shi da kuma murna da zuwan shi.
To amin summa amin.
Yanzu dai muna cikin ta'aziyya ne rana ta Imam al-Baqir alaihi salam. Ishara akan Imam al-Baqir alaihi salam a gulguje, kamar da muka sani ɗa ne ga Imam Ali Zainal Abidin. Shi kuma Imam Ali Zainal Abidin ɗa ne ga Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
Imam Hussein ɗa ne ga Imam Ali alaihi salam. To kuma ɓangaren mahaifiya kuma mahaifiyar shi Fatima sunanta, ya ga Imam Hassan.
Na'am.
Kusan shi ne ma farkon imamin da ya zo ta hanyar tsatsan nan guda biyu masu albarka, ta hanyar Imam Hassan da Imam Hussein. Mahaifin shi
Imam Ali Zainal Abidin ɗan Imam Hussein.
yawa jika mahaifin shi ɗa ne ga Imam Hussein, mahaifiyar shi ɗiya ce ga Imam Hassan.
Hussein, na'am. Kai Imam Hassan, masha Allah. Nurun ala nur.
Nurun ala nur. Sai zama wannan albarkai kusan shi ne fara samun ta imamin da ya haɗa guda biyu. Shi ya sama kamar yadda muke gani Muhsin al-Amin yake ce mishi Hashimiyun min Hashimiyain, Alawiyun min Alawiyain, Fatimiyun min Fatimiyain.
Alawiyain.
Duk suna koma ma Imam Ali. Shi yasa kenan to in zaka so shi ka so shi, in zaka ƙi shi kuma ka ƙi shi, duk saboda wa? Saboda Imam Ali. Saboda yanzu wanda suke kin Imam Ali kaga kenan kata'an za su ƙi ga wanda jinin shi sosai ya ƙarfafa ta hanyar Imam Ali ne gaba ɗayan jinin shi.
Na'am.
To wannan kenan an haife shi ne kamar da muka sani hijira tana 57 kuma ya rayu 57. Kusan shi ma wannan wata miza ce gare shi cewa shekarar da ya zo hijira tana 57 kuma baya ga haka ya rayu shekara 57, hijira tana 114 kenan ya yi shahada.
57.
Wanda muna cikin tunawa da shahadar shi kenan ranar 7 cikin watan, ma'ana an haife shi cikin Rajab, farkon Rajab.
Na'am.
Sannan ya yi shahada ne cikin watan Zulhijja 7 gare shi. Wannan a taƙaice dangane da abin da ya shafi ɗan kaɗan ɗan ta'arifi ko bayani na shi don tuna cewa wane ne al-Imamul Baqir, tare da cewa akwai bayanai sosai game da shi har cewa wane ne ya samu shi suna Imamul Baqir, har bisharar da ta zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cewar akwai daga cikin ƴaƴaye na jikokina wani wanda sunan shi Muhammad, ma'ana sunan shi irin sunana ne, yana kama da ni sosai kamanni ta yadda yabqarul ilma baqran ko yabqarul uluma baqran, yana bayyana ilimi kuma yana tsaga shi tsagawa.
Bakir alaihi salam.
Shi yasa mai sami Baqir. Kuma wannan kalma ta Baqir ma har cikin Attaura ishara ta zo akan wannan. To akwai littattafai da dama wanda suka ishara kan ta'arifin shi da irin wannan bishara waye aka sanar cewa zai bayyana wannan Muhammad al-Baqir din, wanda yake shine Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda ya zo ya tarar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana yana ma Imam Husaini wasa, sai yake sanar da shi cewa wannan dan nawa, wannan jikan nawa da kake gani zai haifi ɗa wanda sunan shi Ali.
Na'am. Ansari, na'am.
Wanda a ranar ƙiyama za a tambaya a ce falyaqum sayyidul abidin, za a ce shugaban masu ibada ya tashi a ranar ƙiyama fa. Wa zai tashi? Shi kan shi Imam Ali Zainal Abidin, wanda muka san shi ana ce mai sayyidus sajidin. To shi kuma wannan sayyidus sajidin din shi ko zai haifi ɗa wanda sunan shi Muhammad,
Baqir.
Ana ambata shi da Baqir, wanda har ya mishi bushara cewa kai za ka riski wannan ɗan nawa, saboda haka idan ka riske shi ka isar mani da sallama zuwa gare shi.
Da sallama.
Ka duba irin matsayin Imam al-Baqir alaihi salam. To yana da kyau mu yi ishara akan wasu daga cikin karamomin shi. Min karamatil Imam al-Baqir alaihi salam, wata rana Ibad bin Kathir al-Basri ya zo ya tarar da Imam al-Baqir, sai ke tambaye shi. To wannan daga nan wurin mun so mu bahasinmu.
Na'am.
Mun so mu bahasinmu daga nan, saboda mu yana magana ne kan abin da muke son mafi yawa mutane su fahimta cikin addini da kuma muhimmancin addinin, da har yake iya ya zo ya tarar da tunani gurɓatattu kuma ya tarwatsar da wannan tunanin, ya zo ya maye su da wasu tunani waɗanda suke mafi kyawu, ko kuma ce su ne ma masu kyau. Don mun ce mafi kyau ta yi mutum ya tsammani waccan fikira ɗin tana da kyau, amma an zo da mafi kyawu. Na'am, wani lokacin ma yana tarar da fikira mai kyau ce, amma akwai wadda tafi ta kyau zai kawo, ya kawo da take mafi kyawu ɗin don a jaye waccan mai kyawun.
Na'am.
Amma mafi yawa musulunci ya fi tsayawa akan tunanin da yake mara kyau, wanda yana iya takura ma mai yin wannan addinin. Shi yasa ake zuwa da fikira za su tarwatsa wannan fikira ɗin.
Na'am.
To wannan sahabi ya zo yana tambayar Imam al-Baqir cewa ma haqqul mu'min ala Allah? Kashi tambayar shi, ma haqqul mu'min ala Allah?
Ala Allah.
Mumini wanda ake kira yayi addini, an ce yayi sallah, an ce yayi azumi, an ce yayi zakka, an ce yayi hajji, an ce, an ce, an ce yayi kaza, duka yana aikatawa. Na'am, mun san sakamakon shi menene, ran lahira za a bashi aljanna, ko kuma za a bashi ma yarda Allah, wa ridwanu minallahi akbar, ta a bashi yarda Allah.
Akbar.
To tun a nan duniya wani irin alama ce, wani irin haƙƙi yake iya kaiwa gare shi, wani irin matsayi yake da shi haƙiƙatan wanda ta yi a ɓoye yake wannan haƙƙin ba a sani ba. Yana son Imam al-Baqir ya sanar da shi wani irin haƙƙi mumini yake da akan a wurin Allah subhanahu wataala. Yani ni ko kai ga ta mala, in dai mu muminai ne, wani irin haƙƙi ke gare mu wurin Allah, wani irin matsayi ne ya kamata a ce mun kai gare shi, ko kuma wani irin matsayi ne ya kamata a ce mumini ya kai gare shi sannan ne zai san cewa ya kai mumini.
Na'am.
Shin akwai ƙarshen daraja dai wanda zai ce za a cewa mumini ga ta ya kai gare ta wata daraja? Wannan tambaya da jinta Imam al-Baqir sai ya kawo da kai, bai ba shi amsa ba. Ya sake tambaya, Imam alaihi salam ya kawo da kai. To da ya sake tambaya na uku, a nan ne sai Imam al-Baqir ya ba shi amsa, inda yake ce mashi kana son ka san haƙƙin mumini akan Allah subhanahu wataala? Ya ce to haƙƙin mumini akan Allah shine Allah qala li tilkan nakhla, ya gwada mashi itaciyar dabino. Ya ce mumini idan har ya kai matsayin da zai kalli waccan kamar irin waccan nakhlai, wancan iccen dabinon, ya ce ma wannan iccen ko wannan itaciya ko wannan bishiya aqbili, me za ta yi? Aqbalat.
Masha Allah.
Mumini in ya kai mumini, ya kai ƙololuwa wajen imani, shine idan ya ce ma waccan bishiya ta dabino ta zo, za ta zo. Bayan ya yi wannan maganar, kai ibada sai ka waiwaya ka kalli wannan iccen dabinon. Fa nazartu wallahi ila nakhla, sai na kalli wannan nakhla din allati kanat hunak qad taharrakat muqbila.
Masha Allah.
Yace yana kallanta kawai sai ga nakhla ta motsa, ta girgiza, Ta nuho su, tana son ta zo.
Ga ta nan tana tahowa.
Fa ashara ilaiha, a lokacin ne sai Imamul Baqir alaihi salam Ya yi nuni gare ta, ya ce qirri ko qarri, ki tabbatu, ki tsaya inda kike. Falam a'aniki, ba ina nufin ke ba, ba ina nufin yanzu ki zo. Kadiba shi ishara ma ce yi, da ishara kawai hatta motso ta zo. Ma'ana su marhalar su ta wuce, ba wai za su kalli itace bishe su ce ta zo ta zo ba ne.
Ishara ma Ya wadatar.
Ishara ma yake yana bayani da mumini in ya kai Mumini ai mun gani ko cikin Alkur'ani, muminin da ya zo da gadon Bilqis.
Na'am, Bilqis, haka na, na'am.
Me ya faru da shi? Mu kalli wannan aya ta Alkur'ani.
Ay Yartadda ilayka tarfuk, na'am.
Ahsantum.
Haka.
Cikin Suratul Naml aya ta 40, ga inda ke cewa da aka tambaya ana son a zo da wannan gadon, sai yake cewa ana ati ka bihi qabla an yartadda.
Na'am. Ilayka
Yake ce ma Annabi Sulaiman qabla an yartadda ilayka tarfuk, wanda malaman tafsirai ai duk sun sani nan bayanin da suke ma al'umma. Kai tsaye me ya faru? Falamma ra'a ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Kai tsaye misalin da ya ce kana nufi yanzu da na kyauta zan gan shi, kawai na kyauta sai gan shi. Misali ne ya ba da hawa, kana nufin da na kyauta, yake ce ma wannan muminin wanda yake da ilmi ɗin nan, ilimi na kitab.
Min alkitab.
Ka gani, ilimi ne kenan na kitab, ba wai kitab din ma ne gaba ɗaya ke da shi ba. Shine qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bi. Wannan kenan ɗaya daga cikin karama. Muna son mu san cewa mumini ba banza ba addinin da muke magana akan shi yake da wata karama, yake da wata izza, yake da wata ɗaukaka. Wanda yake tare da shi ya kamata ya san cewa yana tare da wani babban makami, bai sani ba ne. Kaga hirzi ne addinin da muke tare da shi. Kaga haske ne, fitila ce, kamar da za mu gani nan gaba. Addini haske ne, yana haskaka mu duk inda muke. Wanda yake addini hasken Allah ne ke tattare da shi a cikin zuciyar shi, a cikin ƙirjin shi, bai sani ba. Haske ne ke tare da shi. Ni'ima ce wadda baka iya samun ta ko ina, ba ta samuwa ko ina fa. Muna wasa, muna ganin addinin da muke riƙe da shi kamar wasa, amma ni'ima ce muke tare da ita. Ka duba Allah subhanahu wataala me yake cewa, innaka, ka duba ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Allah subhanahu wataala shiryarwa wa yake yin ta? Shine ke yin ta, tana ga hannun shi. Yanzu dukkanin bayanin da za mu yi, dukkanin ishara da za mu yi, har karamomi da zaka shi yanzu kamar irin Imam al-Baqir, kashi irin karamar da ke gare shi, irin matsayin da ke gare shi cikin imani da taqwa da tsoron Allah, cikin nutsuwar shi cikin ilimi, kamar da wata karama wadda za mu karanta a yanzu ma ya kamata mu ji ta.
Na'am.
Wanda ake ce ma Abi Basir ya zo ya samu Imam al-Baqir alaihi salam, sai yake tambayar shi, yake cewa shin ba kana daga cikin jikokin manzan Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, magadan annabi?
Alaihi wasallam,
Ya ce na'am, ina daga ciki. Sannan sai yake cewa kuma ai annabi shi magadin annabawa ne, ma'ana duk abin da ke gare, ilimin da ke ga annabawa, karamomin da ke gare su, mu'jizozin da ke gare su, duk sun tattaru sun haɗu a cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Ma'ana duk matsayin da ke gare su manzan Allah yana da shi hada ƙari. Shi yasa ya fi su, shi yasa ya zamo shi ne fiyayyen halitta. Annabawa babu wanda ya kai gare shi saboda ya tara duka. Imam al-Baqir ya ce ƙwarai kau, yana tattare da dukkanin ulum. Ya ƙara ma wannan Abu Basir ɗin, yake cewa yana tattare da dukkanin ulum, ilmomi na annabawa duka yana tare da su Imam al-Baqir. Sai yake cewa kuma ai ku ne magadansu, ku ne magadin shi.
Na'am.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Ya ce ƙwarai ko. Shi ne tambayar da take yawan damuwa shi Abu Basir, to yanzu ne zai gabatar da ita. Sai ya ce kenan za ku iya yin abin da annabi yake iya yi irin wanda annabawa suka yi?
Na'am.
Kamar misali, za ku iya rayar da matacce, sannan za ku iya warakar da tubri'ul akmaha wal abrasa.
Na'am.
Za ku iya warakar da makaho wanda an haife shi ta yi tun da aka haife shi asali da wannan makamta aka haife shi, ko kuma ta same shi ne wata cuta ce ta same shi daga baya, ko kuma Kutare, Allah ya tsare mu da irin wannan rashin lafiya, su ma wanda suke da ita Allah ya ba su lafiya.
Amin summa amin, amin summa amin.
Wannan rashin lafiya ita ma za ku iya warkar da ita kenan?
Na'am.
Yake tambaya Imam al-Baqir, kenan za ku iya duka wannan? Tambaya ce yake ma Imam al-Baqir, shine wa tukhbiru an-nasa bima ya'kulun, sannan za ku iya ba da kamar duka wannan sifofin wanda sun gabata cikin Annabi Isa.
Annabi Isa, na'am.
Za ku iya ba mutane labarin abin da suke ci da abin da suke ɓoye da shi a cikin gidajensu, duka za ku iya. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa mu karanta cikin wannan ayar Annabi Isa wa rasulan ila bani Isra'il, Surat Ali Imran aya ta 49.
Qad ji'tu
Wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah.
qad ji'tukum bi anni tatir. Na'am.
Wannan sifa ta Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa alihi wassalam, wanda ya kasance zai iya tara turbaya, mu za mu iya cewa ko laka, zai haɗa ta yayi ta kamar tsuntsu kawai, kuma sai ya busa wannan tsuntsun ya ce ya tashi, zai tashi
Na'am. Bi idhnillah.
bi idhnillah. Sannan zai ba da labari, sannan kuma zai warakar da makafi, zai warakar da kutare, sannan ya rayar da matattu, dukansu da bi idhnillah. Shi dukan shi ke faɗa a nan wurin, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyi al mauta bi idhnillah. Allah ya bashi wannan. Sannan wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, ya ce inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. A wani wuri kuma cikin suratul ma'ida ma ya faɗi haka nan, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa na'am
Ma'ida wancan ya ce bi idni. Can kuma sai ya ce bi idni.
na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa nan idh qala Allah, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana nan da kai shi.
Na'am.
Idh qala Allah ya Isa, har zuwa inda ke cewa wa idh allamtuka alkitaba, ni ne na sanar da kai kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Sai ke cewa wa idh takhluqu, kaga Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin mu'jizar da shi ya ba Annabi Isa ita.
Takhluqa. Na'am. Na'am.
Wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri bi idhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi idhni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi idhni.
Haka ma.
Ko sai yake tambayar shi Abu Basir yake tambayar Imam al-Baqir wannan duk tambayoyin duk zaka iya duk wannan?
Na'am. Kuma za ku iya?
Yace eh zan iya, kuma bi idhnillah zan yi. Sannan ne Imam al-Baqir ya ce ka matso, ya ce matso. Kaga wanda yana zai ji tsoro, ce matso, ya matso.
Na'am.
Imam al-Baqir me sai ya shafi huskar shi a nan take, sai zan ki ganin wasu abubuwa wanda bai taɓa ganin su ba a nan inda yake. Sai ga shararren wuri wanda fili ne, yashi ne, da kuma duwatsu, ga sammai ga ƙasai wurin duk sun haɗu wurin. Ya ga wasu ababe wanda shi kaɗai ya yi mushahada su. A nan ya ɗan firgita. Imam ya sake shafar huskar shi sai ya dawo daidai. Sai yake tambayar Abu Basir, shin kai yanzu Abu Basir kana son a barka kamar yadda na shafe ka da farko, amma hisabuka ala Allah, kana son a barka, ko kuma kana son ka tsaya yanzu yadda kake, yadda asali da ma haka kake, kuma a barka yadda kake haka nan, amma Allah subhanahu wataala ya baka aljannar shi? Sai ya ce a na yasa a bar ni yadda nake, Allah subhanahu wataala ya bani wannan aljanna. Saboda wasu haƙaƙi baka iya tahammulin ganin su. Mumin in dai ba cikin sa'ayinka da ƙoƙarinka imaninka ya kai ka ga wannan matsayin da darajar ba, baka iya tahammulin tsaya cikin wannan.
Na'am. Haka ne.
Saboda haske ne ka kai wani ƙololuwa cikin hasken da yanzu nan take Imam al-Baqir ya kai shi wata daraja ta haske ta imani wanda shi bai kai gare ta ba.
Bai kai ta ba, na'am.
Kaga kenan ba zai iya, zai ji kamar zai narke, zai ƙone. Sai ga kamata ya dawo. Saboda kowa ke iya tahammula irin wannan haƙaƙirin ba. Wani wanda ya kai kamar yanzu kamar Imam al-Baqir, wasu karamomin shi babu lokaci za mu kawo su, da za mu kawo su. Za ga duk abubuwan da yake ba ma kawai yana fayyace ilimomi na littattafai ba, a haƙa'iq wanda Allah subhanahu wata'ala irin wanda ya ba annabawa za mu gani na da su. A imma kuma wannan ba komai ba ne wurin Allah subhanahu wata'ala ya ba su, ba komai ba, saboda su ne za su kare musulunci baya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Kano akramakallah, insha Allah dai za mu je mu ɗan huta saboda kun yi insha Allah.
To ba laifi, Allah ya maido mu lafiya.
To masu kallon masu girma da daraja, muna fatan kuna jin daɗin wannan shiri namu kuma kuna tare da mu. To muna fata za ku ɗan dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci. Muna fata za a dawo daga hutun rabin lokaci lafiya. To alhamdulillah, masha Allah, masu kallon mu masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma a cikin wannan fili namu, ko na ce a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka insha Allah. To akramakallah, kuna magana akan karamomin Al'imam Bakir alaihi salam, sai ya zanto kuma mu ɗan je mu huta.
Haka ne, haka ne. Wannan kaɗan ne daga cikin karamomin Imamul Baqir alaihi salam. Akwai karamomi da dama, kamar da muka san a'immanmu alaihi salam suna da karamomi sosai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su daman su nuna, don ba haka suke son su nuna karamominsu ba. Kamar da muka san waliyi in ya kai waliyi bai buƙatar sai ya nuna karamashi, bai buƙatar sai ya nuna wani irin matsayi ne ya kai ga gare shi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kamar da muka gani, za ga amma Imamu tambaya in ya ga yana da alaƙa da nuna karamar shi, wani lokaci sai ga yana juya fuska, bai son ya ba da amsa, saboda shi mai tambaya yana son ya ga wani irin matsayi ne Imamul Baqir kai gare shi wurin Allah, wani irin yarda ce ke ga Allah subhanahu wa ta'ala game da wannan bawa nashi, ta yadda mi zai iya nuna. Kaga duba ishara zai yi, za ga abu ya wakana. Saboda mi? Saboda su kan kansu halittun da ke kusa ga a'imma suna ƙoƙarin su ga sun zama masu hidima ga a'imma alaihi salam. Saboda haka kenan wannan karama ce wadda ba ma wai ta keɓance su su kaɗai ba ne, balantana mutum ya yi mamaki. Waliyai ma wanda suke sa'ayi cikin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suka zamo daga cikin mutanen da kowane lokaci rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. In mutum ya kasance ya yi ƙoƙarin samun kansa cikin mazajen da kasuwanci ko sayarwa ba iya shagaltar da su daga ibadar Allah. Ba wai ba su yin kasuwancin ba, suna yi kamar kowa, suna shiga cikin mu'amaloli na rayuwa na mutane kamar kowa, amma za ka samu cewa wannan bai shagaltar da su daga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. A kowane lokaci suna yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, suna biyayya gare shi. Duk abin da suka san cewa zai saba ma Allah ba su yin shi, duk abin da suka san zai daɗaɗa ma Allah subhanahu wa ta'ala za su yi shi, kuma za su yi umarni a yi shi. To kaga wanda suka samu kansu cikin irin wannan, babu shakka za su iya kaiwa ga wani matsayi ko wasu matsayin ma da yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi ga bayan shi. To a taƙaice dai wannan ba komai ba ne, kaɗan ne daga cikin isharori na karamomi a imma alaihi salam, wanda su da muka ce karamomin wasu mutane suna iya kaiwa gare su, ba wai kun muna nufin ba mutum zai iya kaiwa kamar Imam ba, ba wai mutum zai iya kaiwa kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Wannan su sun yi nisa, sun yi nisa, sun kai matsayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ya san irin darajar su, kuma kullum cikin ƙara samun daraja suke yi, saɓanin sauran halittu. Kaga inda suka bambanta da sauran halittu na Allah subhanahu wa ta'ala. To shi Imamul Baqir ba an mamaki ba ne, saboda yana daga cikin buyut fi buyutin adhina Allahu an turfa.
Kamar yadda wani ya yi tambaya.
Kamar yadda na'am.
Ya fassara aya ɗin.
Yana son ya san meye ma'anar fi buyutin adhina Allahu an turfa. Gidaje ne wanda na musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali na haske, wanda ya ce hasken misali irin hasken shi ne. Ya ce kuma wannan hasken kana samun shi ne fi buyutin adina Allahu an turfa, cikin gidajen da Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, ya tsare, ya ɗaukaka su saboda mai ambatan Allah da suke yi. To yana daga cikin fiyayyen gidajen shi wannan Imam al-Baqir, kamar da za mu gani cikin tafsirul Amthal idan muka buɗe jildi na 11, al-mujalladul hadi ashar, wanda ga bangon littafin ya zo mu da bayani a taƙaice, wanda duk da cewa akwai bayanin ayar da kuma bayanai wanda suka gabata, wanda dalilin hakan ne yasa Allah subhanahu wata'ala har ya zo da wannan babban misalin.
Akwai wata zahira ce wadda ta zanki damuwar al'umma, kamar irin muna magana da kan tunani da fikira wadda musulunci ke zuwa ya zo ya tarrata wadda ba ta da kyau, sai ya zo ya tarwatsar da ita, ya zo da fikira mai kyau.
Na'am.
To kusan irin haka nan ne a nan wurin, wanda da misali masu kallon mu da sauraro sun haƙura, wannan bahasin za mu zo da shi ne a fayyace, amma saboda akwai wanda ya tambaya shi yasa za mu zo da shi ne a gulguje.
Na'am.
Saboda ya yi tambayan ne ba sau ɗaya ba sau biyu, wannan ko na biyu ne wannan, sai muga cewa kar ya sake na uku, bari mu ba shi amsa a taƙaice dai, saboda ya zama na ya ɗauki ma'anar.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Ko da
Sannan mun ba shi 'yan muƙaddimat wanda idan
yawa muƙaddima ce, yawa wata ƴar shimfiɗa ce aka bashi ƴar gajera wadda ya kamata ya riƙe. To nan misalin shi wannan ƙadiyan ma tafi buyutin adina Allahu an turfa, ƙadiyya ce wadda musulunci ya zo tarar da tunani wanda yake marasa kyau. Wasu na takura ma, suna gallaza ma 'ya'yansu ko kuma wanda suke ƙarƙashin su, suna gallaza musu kan su yi abin da yake saba ma Allah ne subhanahu wataala.
Na'am.
To Allah subhanahu wataala sai yi ishara ƙarƙashin kafin yake zuwa da wannan ayar mai albarka, sai yake zuwa wata da wasu ayoyi masu albarka wanda suka gabata, inda yake cewa wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su samu yin aure ba, me ya kamata su yi? Su tsare kansu, kar su yarda saba ma Allah, kar su yarda ta kowace hanya, su yi ƙoƙari su kare kansu daga saba ma Allah, su katange kansu, mata ne ko maza. Allah subhanahu wataala bai son waɗanda suke karkace hanya, shedan yana fisgar su saboda ba su samu yin aure ba, su ce ai dan ba samu yin aure ba ne, mun nemi aure ba mu samu ba, ko aure yayi tsada, ba mu da sana'a, ba mu da kasuwanci, mun nema duk inda muka nemi mu samu abin da za mu samu mu iya aure, mu kula da iyalanmu, ba mu samu ba ne. Su suna ganin wannan uzuri ne. Allah subhanahu wataala ya ce wal yasta'fif, su dai kare kansu, su katange kansu, su tsare kansu.
Na'am.
Sannan har yake jin kunne ga waɗanda suke ƙoƙarin tayi su tilasta ma mata su zanke sakin hanya suna lalata ko abin da ya kama da wannan, wanda kuma muka duba yana ɗaya daga cikin misalsalan abin da yake koma ma waccan illar da muke magana a kanta.
Haka ne.
Ma'ana wannan wata matsala ce wadda tana fitowa ƙarƙashin waccan matsala babba. Duk rashin kulawa da 'ya'ya mata da darjanta su, da san da biya, da san idan suka zo a girmama su, a ƙaddara su kamar yadda ake ƙaddara sauran 'ya'ya.
Da biya masu buƙatunsu.
Rashin yin haka nan yasa sai ga mutum ya walaƙanta su, ya ƙyale su, bai damu da su ba, ko kuma yana kula da su dai haka nan dai tsaka-tsakiya. Mafi yawan waɗanda suke lalacewa tare da cewa ga iyayensu a raye, laifin na su wane ne? Babban laifin yana kuma ma iyaye ne. Su ne suka kuskure, su ne suka rage, su ne ba su kula da wannan 'ya'yan ba kulawa cikakka. Shi za ka samun su ga sunan kara zube, abin da suka dama shi za su yi. Sai daga baya bayan sun jawo musu wani tashin hankali kuma su koma suna kuka, suna cewa wannan wani irin tsinannin yara ne ko kaza kaza su dinga. Saboda wani yaron tun da ya taso cikin gidansu in ban da tsinuwa da abin gaba bai koyi komai ba. Kullum tsine mashi ake, duk ɗan kuskure kaza zagin shi ake, bacin shi ake. Wannan kuma ko mace ko namiji. Alhali ya kamata a ce ana musu addu'a ne ta ƙware, ana musu fatan alkhairi ne, ana nasihantar da su, ana sa su makaranta, ana koyar da su. To amma sai gani lil asaf, kamar yadda ba na jima ba na ji labarin wasu suna gudun wai waɗanda suke ma masu karatu kuma. Ku da ana kiran cewa a sa mata karatu don su waye, su san darajar mazaje.
Na'am.
Su kuma a'a, su mazajen wani tunani ne da su na daban, wanda su tunaninsu ko fatansu su auri matan da kawai sai abin da suka ce su yi su yi. Bauta kawai, su yi musu bauta. Ba su san masu karatu wanda suka san haƙƙinsu kuma suka san haƙƙin mazansu. Sun fi son su auri mata waɗanda ba su san komai ba, sai abin da suka laƙanta musu, suka laƙana musu. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Wannan sakin hanya ne na addini. Ku da ake so ku san, ku koyi haƙƙin, ku san haƙƙin ku, su ma matan su san haƙƙin su, hakan ne zai tafiya daidai. Amma haka wani ya san haƙƙi nashi ko kuma ba ruwan shi, shi da ya san haƙƙin shi ko kai ya sani, shi dai almuhim ya auri matar da sai abin da ya ga dama ya ci. Su kuma abin, su ma wancan ɓangaren nasu, su ma mata haka nan. Gurinsu Su aure mazan da duk abin da suka ce kawai za a yi ne. In ba su samu haka ba, za su iya karkacewa, ko boka ne za su bi su samu maganin da za su yi ma mijinsu sai abin da suka ce. Ka duba duka irin wannan. Kuma duk ina ke koma ma, yana koma asalin tarbiyya, asalin tarbiyya, asalin wata fikira din wadda Allah subhanahu wata'ala ta hanyar manzon shi sallallahu alaihi wa sallam yi ta bayanin cewa bai kamata ana riƙe wannan fikirar da irin wannan tunanin ba.
Alaihi wasallam.
Duk wani abin da ya shahi nau'i ko da ƙarami ne na zalunci tsakanin ma'aurata, ba a karɓan shi daga kowane ɓangare. Namiji ne zai mamace zalunci, ba daidai ba ne, Allah subhanahu wataala zai kama shi. Macen ce take zaluntar mijinta, Allah subhanahu wataala ya zai kama ta da wannan laifin, ba daidai ba ne abin da take yi. Daga kuma ina za a gyara shi? Tun daga asalin inda aka fito, ta ƙarƙashin iyaye. Ana fatan iyaye su zama masu fikira, masu tunani, masu ilimi da za su iya kula da 'ya'yansu, su sa su inda ya kamata su sa su. Wannan shine daidai, shine koyarwa ta musulunci. Ka duba Allah subhanahu wataala yake cewa wala tukrihu fatayatikum alal bigha. Kar ku matsa musu, ku tilasta su akan su saba ma Allah, su saki hanya, su zanki sabo, su zanki zuwa da alfahsha. Kamar mutum zai ta'ajibi, kamar yaya mutum zai sa yar shi ya matsa mata ta saki hanya, ko yar uwar shi, ta yaya zai barin haka ne ya faru? A ga sunan ababen da suke, idan baka bata kula da tarbiyya da ilimi da kulawa ta da rayuwarta duk abin da suke buƙata ba, kamar me mutum yake nan?
Haka ne. Ƙofa.
Ya bata kowa, ya ce ta je ta nema wani can ya je mata. Yanzu tana samu wani daidai da ya saki fuska wannan fuska, ya saka ma yarsa fuska, kullum ta zanki sakewa da wala in dai mahaifinta na gidan, ba ta samu.
Abinci.
Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Tana balantana a gangaro zuwa abin da zai kula da ita na ci da sha da tufafi da sauransu. Wanda muka gani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ishara ma yake cewa akan ka zanki taqbil, kana sumbantar ƴaƴanka. Tsabar kana son su, ka zanki sumbanta su, kana jawo su ga jikinka, matsalolin da ke gare su za su sanar da kai kuma ka warware musu. Ku duba yadda ya nuna mu Sayyida Zahra, duk da cewa ita tana da wani matsayi nata khas a wurin Allah subhanahu wataala, amma idan ta zo mu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, zai tashi ne kama ilaiha, zai tashi ne ma zuwa gare ta.
Na'am.
Ba wai zai tashi kaman zai tashi ya jira ta ta zo ba, zai tashi ma ya tarbe ta. Duk in ta shigo haka yake mata, kuma ya bata wurin da yake zama ta zauna. Wannan mun ji tana wa na Sayyida Zahra ne khas, saboda ita ma'asumiya ce, tana da babban matsayi, sayyidatu nisa'i ahlil janna ce. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mu ƴaƴaye, har wani yake mamakin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake sumbatar, yake cewa to kai da baka yi haka na wannan shine kuskure. Babu wani soyayya da take fitowa tsakaninka da kai da ƴaƴayenka, babu haka nan. Kullum daga an zo ƴaƴaye da sun nuho iyayensu aiki ne kawai, ko kuma ka tafi ka ba mu wuri, ka dame mu da surutu, ka dame mu da ƙara. Babu wani kusanci da mutum yake jawo ƴaƴan shi zuwa gare shi. Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Saboda haka nan Allah subhanahu wataala ya ishara akan cewa kar ya zamo an tilastar da su su saba ma Allah. Kuma nau'in tilastawa gashi nan kala kala ne. Wani bai san ma yadda take kwana tana tashi ba, bai san cinta, bai san shanta ba.
Shi dai ya haife su.
Sai dai ya haife su, bai san ba me yake, kawai ita mahaifiya take fama da su. Shi yasa kamar da muke gani, sai wani abu ya zo faru sai tsinki cewa laifin mahaifiyar ne. To wannan Allah subhanahu wataala yana magana cewa ko kiyaye cikin irin wagga zahirai. Wannan muqaddima ce muke gabatarwa. Mu kiyaye cikin wagga zahira, kar mu yarda ta bubbugo cikin al'umman mu. In ba mu da ita kar mu bari ta, in kuma akwai ta mu ƙoƙari mu yi maganin ta. Sai yake magana cewa lallai na'am, shiriya a wurin shi take. Shi shine nuru samawati wal ard. Har ya ba da misalin hasken shi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah.
Kamishkatin misbah.
Ya ba da misalin a taƙaice hasken shi yadda yake kamar hasken ita wannan mishkat ɗin nan, wanda wannan ɗan kumban nan wanda ke riƙe da wanda ake sa wuta a cikin shi.
Kendir. Kendir.
Yawwa, kendir za mu ambata, ko irin ɗan abin da ake yi don a sa wuta a ciki, a kawo itaciya a sa ciki.
Na'am.
Zaka gan shi nau'i nau'i ne.
Na'am, watan a ci balbal wanda ake sa kananzir ciki.
Yauwa, kamar a ci balbal ko kuma suna ce da larabci kuwa ko kuma mishkat.
Na'am. Na'am.
To ana sa abun haske a ciki. Shi ba shi ba ne hasken, amma ana sa abun hasken a cikin shi.
Na'am.
Wanda yake ci Allah subhanahu wataala ke ba da misalin shi, yake cewa yana da haske a cikin shi, yana da misbah a cikin shi. Sannan shi misbah din ba haka yake ba kai tsaye cikin shi, shi ma cikin me yake? Fi zujaja, a cikin yawa wannan ƙaro ko me suke ce mishi, wannan hasken nan, glass ɗin nan yana cikin wannan.
Fi zujaja. Gilas. Na'am.
Ka duba misalin hasken Allah subhanahu wataala. Shi suka ce wannan haske ne wanda yake nuni akan shiryarwa, saboda wanga misalin da Allah subhanahu wataala ya kawo. Hasken ka duba yana cikin wurin haske, shi misbah din kuma yana cikin zujaja, shi wannan ƙaro din. Sannan ita zujaja din ka annaha kaukabun, in ka ganta ka annaha kaukabun durri, kaman wata ne wanda yake mai tsananin haske.
Wata irin daren 13, 14, 15 misali.
Na'am, irin lokacin da yake hasken shi wanda ake ce ma ayyamul bid misali.
Na'am.
Min shajaratin mubarakatin, wanda yake fitowa kuma hasken daga ina ke fitowa? Daga bishiya itaciya wadda take mubaraka, mai albarka, tami ta zaitun, wadda la sharqiyatin wala gharbiyya. Wurin da abin hasken yake baya ɓangaren inda rana take fitowa da safe, balantana fitowarta ko ya yi tasiri ga wannan hasken. Sannan baya ɓangaren kuma inda rana take faɗuwa, la sharqiyatin wala gharbiyya, ta yadda wajen faɗuwar rana kuma zai tasiri wajen hasken, ba zai bari hasken ya ba da da kyau ba. Ta kasance dai la sharqiyatin wala gharbiyya, tana ba da haske yadda ya kamata. Ya kado zaituha yudhi, shi kan kanshi wannan man na haske na zaitun ɗin nan yana ba da hasken ba tare da kai ka ce ma bai taɓa wutai yake ba da hasken.
Na'am.
Walau lam tamsashu nar, haske akan haske, ga hasken cikin wannan zujajen nan, cikin wannan gilasin, ga kuma hasken yana fitowa ne daga wannan zaituna ɗin wanda kamar bai taɓa zaitun ɗin, iccen zaitun haka yake badawa saboda tsananin kyawun hasken.
Na'am.
Shi haske na Allah subhanahu wataala na daban ne, wannan misali ne, shi na daban ne, musamman ma da ke mun san haske yana ba da ma'anoni daban-daban. Kuma haske wani abu ne wanda yake da wata ƙudura wadda ko malamai a ilmance yanzu suna maganar cewa haske yana da tafiyar ƙarfin shi ta kai a kilomita guda yana gudun 300,000 cikin kilomita. Sannan yana iya zagaye duniya sau 7 cikin ƙyaftawa saboda ƙarfin haske. Shi haske yadda ke da ƙarfi, shi za ka same shi ba ka sanin ma'anar shi sai lokacin da mutum yake cikin duhu, za ka san cewa lallai haske wani abu ne na daban. To shi yasa Allah subhanahu wataala ke ambatan kashe shi haske ne, saboda asalin shari'a kamar da muka gani can ma ayar da muka gabatar wadda Allah subhanahu wataala ke ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kai ba ka shiryar da wanda ka so, mu ke shiryar da su. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saboda hasken asalin shi na Allah subhanahu wataala ne. Kuma duk wani abu wanda yake da alaka da Allah zaka samu cewa Allah subhanahu wataala ya nuna cewa shi haske ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam haske ne. Alqur'ani haske ne.
Haske ne. Na'am.
Addinin musulunci wanda muke magana akan shi haske ne. Ahlul Bait alaihi wasalam haske ne su. To sai shi yasa Allah subhanahu wataala a nan dai yana ba da misalin yadda haske yake, ko mu ce yadda shi hasken nashi yake, kamar ita wannan abin da yake riƙe da hasken ne, wanda a cikin shi akwai wannan zaituna ɗin, kuma akwai wannan glass, hasken yana fitowa ta wannan, ga hasken wannan glass ɗin kuma ga hasken wannan watai, wannan misba ɗin. Sannan ɓangaren safe, inda safe ne, hasken safe ba zai iya takura ma wannan hasken da yake badawa ba. Hakanan wajen lokacin faɗuwar rana shi ma ba zai iya takura ma wannan hasken da yake badawa ba. Haske ne wanda yake kamilalle, kamar shi yana da saitarar wurin, shi ke haskaka wurin.
Na'am.
An lura da kyau, sai Allah subhanahu wataala ke cewa ya kadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. Anan ne sai ishara akan cewa shi ne yake shiryar da mutane zuwa hasken shi. Yana shirya, Allah subhanahu wataala ce yahdi Allahu li nurihi, Allah subhanahu wataala yana shiryar da Zuwa ga hasken shi wa man yasha, wanda ya so. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bi kulli shay'in alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan misali ne yake ba da shi kamar yadda yake buga shi ga mutane, kuma shi ne masani akan komai. Sai ya zo da cewa mi fi buyutin. Wannan hasken duk da aka yi magana da wannan mishkat fiha misbah, al-misbahu fi zujaza, ajjajatu ka annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin.
Na'am. Fi zujaja. Na'am.
Gashi nan wannan bayani da duk muka yi fi buyutin
Na'am.
adina Allahu an turfa. A cikin zaka samu wannan hasken a cikin ina? A cikin gidajen da Allah subhanahu wata'ala ya ba da izini, ya ba da dama a ambaci sunan shi, a ambace shi, wa yuzkaru fiha ismuhu. Ya tsare kamar yadda wannan malamin mai tafsirin ya zo da shi da muka yi magana, al'allama
Nasir Makarim.
Sheikh Nasir Makarim Ashirazi, inda yake cewa wannan ma'anar ta buyut ma'ana ce wadda tana iya zama dukkanin gidaje inda za a iya samun, amma ana iya ambatan Allah babu ƙyaƙyautawa, inda za a iya zama mazajen da kasuwanci da kuma sayarwa, tijara, bambancin kasuwanci da sayarwa, shi kasuwanci ana yawan yin shi ne, mustamir ne, ana yawan yin shi. Shi kuma bai sayarwa so ɗaya ne zaka yi shi, kamar zaka sayar tayan mutum ma ba kasuwanci yake ba, amma idan yana da wani abu yanzu yana buƙatar kuɗi sai ce bari ya sayar, ba dan yana kasuwanci ba ne, saboda buƙata ta zo mishi. Kaga wannan za a ce mai sayarwa. To kowannen sayarwa shi ma ba zai iya takura ma wannan addini nasa, wannan ibada ta su ba. Shi yasa a nan wurin ma'anar da ya ba da ta cewa dukkanin gida wanda yake ana iya ambatan Allah, kamar mu ce awa 24 kullum haka nan ne, awa 24 ake ambatan Allah. Ba ka samun cewa yau ga wani awa can yanzu an keɓance shi, an zo ana kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ta yi dalilin ko ɗaya daga cikin yaran gidan ya ci jarabawa misali, ko kuma aure ake ma wani, yanzu a zo a yi ta shagulgula, a kira mata da maza duk a haɗu a cakule, a yi ta masha'a. Ba za ka san ba haka nan ne ba. Gidan da ake ambatan Allah irin wanda ake buƙata, wanda wannan aya take ishara, shine yake cewa hiyal marakiz allati hussinat bi amrin min Allah.
Na'am.
Zaka ni cewa a tsare take da umarnin Allah subhanahu wata'ala, a kiyaye take wannan gidajen, ba yadda za a yi a shigo da wani sabo a cikin gidan. Masu gidan sun kiyaye, sun kai wani marhala ta imani wanda kamar yadda zai ba da misali, kamar yanzu masallatai, kaga masallatai haka ake so su zama, in an kare a rufe su, amma dai ba dai a buɗe a yi wani abu na sabo ba. Lokacin za a buɗe su ibada ce za a yi, kaga su keɓantattu ne kawai saboda ibada. To irin wannan gidajen, ko kuma gidajen bayan Allah waɗanda sun kai wata marhala, kamar irin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko irin gidan Imamu Ali, yake cewa wa annaha markazun li dhikrillahi wa li bayani haqiqatil islam. Gidajen da zaka same su markazi ne na bayanin haƙiƙa ta Allah, addini na Allah subhanahu wa ta'ala, musulunci, wa ta'alimillah, duk koyarwa Allah subhanahu wa ta'ala zaka samu nan gidan ana yi. Duk wani abin da ya shafi in dai ba wannan ba, ba a wani abu koyarwa ta musulunci. Wa yadummu hadha al-ma'ana al-wasi', shi yasa wannan ma'anar zaka iya samun akwai al-masajid ciki, wa buyutil anbiya, gidajen annabawa, wal awliya, khasatan baitin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ka duba wanda ya fi dukkanin gidajen kuma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa baita Ali alaihi salam, wanda da an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, baya ga haka Imamu Ali ne.
Na'am. Na'am.
Babu wanda kai darajar da zai iya samun wannan matsayi irin na Imamu Ali.
Gashi dai lokacin namu bai fi minti ɗaya ba mu je fasila.
Shi yasa ka saboda yawa, saboda Imamu Ali alaihi salam tsabar ya kai marhala ta imani wadda ake son a kai, wadda Imamu al-Baqir da ya mu ishara akan ta,
Na'am. Na'am.
shi da shi ake bambance wanda suke masu imani. Shi yasa kake ganin duk wani ƙiyayya da wani abin hasada ta wasu masu hasada ke ganin sun fuskance shi.
Duk wani wanda yake da rauni na imani ko babu ma imanin, zaka same shi waye abokin hasada shi? Imamu Ali alaihi salam.
Imam Ali.
Ka duba gani, hatta wannan ishara da ake yi ta girgiza wasu, sai da ta taɓa wasu. Suna ganin cewa an ba da misali annaba, an ba da misali kuma da me za a kawo Imam Ali? Ala ayi hal, wala dalila yu'ayyid hasriha. Na'am, gidan ba wai an ce shikenan ba ya keɓace su. Kai ma yanzu, ni ma yanzu, ke ma ko kai ma masu kallon mu da sauraron mu, za ku iya mayar da gidanku ya zama gida ne na ambatan Allah, gida ne na tarbiyyar yara, tarbiyya mai kyau, tarbiyya ta Alƙur'ani. Gida ne wanda zaka jin sai dai sautin Alƙur'ani na tashi da wa'azi.
Masha Allah.
Gida ne wanda za gani soyayya irin ta Allah tsakanin iyaye. Wannan fursa dama da aka ba iyaye su kasance tare da 'ya'yansa na ɗan wani zamani, za ka samu suna kula da wannan haƙƙin. Sun san cewa bayan 'yan shekaru za su rabu da 'ya'yan, kowace za ta tafi ɗakin mijinta, ko kuma kowane zai tafi ya je ya aure, ya kawo wata a ɗakin shi ko a gidan shi.
Na'am.
Haka cewa wata 'yan fatara ce, wata 'yan mudda ce wadda za ta zo ta wuce. To ya kamata ne ka riƙe ta da girmamawa, ka kyautata ta wannan ɗan lokacin, saboda kar ya kuce mutum daga baya zo ya zanki nadama ce da na kula da yaro na dan lokacin da Allah subhanahu wataala ya bani. Kuna ishara lokaci yayi, sai mu je har mu dawo kenan.
Da insha Allah dai. Na'am. Insha Allah. To masu kallon masu girma, muna fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, amma yanzu dai za mu je hutun rabin lokaci wanda idan mu dawo, kamar yadda kuka sani, filin naku ne, sai zamto kun shigo kun yi musharaka da mu insha Allah. To masha Allah, alhamdulillah, masu kallon masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata za ku shigo fili ɗin domin ba da taku gudunmuwa ɗin a cikin wannan fili namu mai albarka. Kafin su malam su ci gaba, muna da saƙo ta hanyar WhatsApp kenan, wanda yake cewa salam mai gabatarwa Yahya Saminaka da mai jawabi Sheikh Muhammad Awal Ibrahim, Allah ya ba mu albarka da ke wannan wata, watan wilayar Amirul Mu'minin, Allah ya ƙara wasu jagora hafizahullah lafiya. Na kusa Edu Bomo Zaria. To Malam Sa'id, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akan kalla, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Barka malam, muna cikin koshin lafiya kuma muna fatan kuna cikin koshin lafiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah, muna tare da wani malami ne?
To kuna da tare da Sufiyanu Abubakar daga Ghana.
Na Malam Sufyan, barkanmu da wannan lokaci.
Malam Sufyan, barka da wannan lokaci.
Barka kare.
Sannan mu dai, fatan kuna lafiya.
Muna godiya da irin ƙoƙarin da kuke mu na tarbiyyantar da zuciyarmu da ruhinmu da Alƙur'ani.
To alhamdulillah Malam Sufyan, mu ma muna godiya.
Sannan muna da manzon Allah jaji da kuma sabul asar wa zaman da mutuwan shi Imamu Bakir alaihi salam.
Na'am. So, na'am, da shahadansa.
Allah ya ji kansu, Allah ya sa wannan addu'a, Allah ya sa da ke shan mana iyayenmu baki ɗaya.
Amin ya Allah.
To amin summa amin.
Al'amarin na abu ne mai kyau kuma wata ne mai albarka wanda ya kamata kowane mutum ababban da ya kamata ya yi ƙoƙari saboda ya samu kayan zuwa lahira.
Na'am.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alhairi, Allah ya saka da alhairi, mun gode sosai.
Na'am, to amin amin Malam Sufyan, muna godiya mu ma, Allah saka da alkhairi. Malam Sufyan Abubakar daga Ghana, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Na'am, to malam, ina gaba mu da wani saƙo ɗin, ina tunanin za mu iya ci gaba kafin mu ƙara samun wani kira ɗin.
To, sosai muna gabatar da ta'aziyyarmu, ta'aziyya ta musamman zuwa ga ɗaukanin dukkan masu kallon mu da sauraron mu, wanda ma suke samu ikon kira ko da wanda ba su samu ba.
Na'am.
Gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonsa da ya sa mu yi musharaka cikin ladar wannan musiba da muke ciki ta shahadar Imamul Baqir alaihi salam. Saboda haka gabaki ɗaya muna cewa wassalamu alaik ya imaman al-Baqir yawma walitta wa yawma istashhadta wa yawma tub'athu hayya.
Na'am. Na'am.
Ci gaban bayanin da muka ɗauko kenan, tunda mun samu wannan yar dama ɗin, za mu karanta hadisi wanda ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An tambayi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam lokacin da ya karanta wannan ayar Ta fi buyutin adina Allahu an turfa.
Alaihi wasallam.
Sai ake tambayarsa ma'anar wannan, faƙala buyutil anbiya.
Na'am.
Sai ake tambayarsa wani gidaje ne wannan gidajen wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance ɗaukakar shi a cikin wannan gidan, ake ambatan shi a cikin wannan gidan, wani gidaje ne?
Na'am.
Sai ke cewa buyutul anbiya, saboda su annabawa gidansu ko ba komai, ko da wanda suke ƴaƴayensu ko matayensu suna iya su yi saɓo, amma gidan saboda kasantuwar annabin akwai shi, kamar yadda muka faɗa, awa 24 ambatan Allah ne a ciki.
Na'am. Kamar muna da wani saƙo.
Na'am, bismillah.
Yake cewa salam, muna gaishe da malam, Allah ya ƙara hasken makaranta, daga Musa Kareti Potiskum. To Malam Musa Kareti, mun isar da saƙonku, malam yana amsawa. Allah saka da alkhairi. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa su ne gidajen annabawa. Faqama Abubakar faqal, sai Abubakar ya tashi sai yake cewa ya Rasulullah, ya manzan Allah, hadha albayt minha, sai ke nuni akan mi, ya'ani baitu Ali, sai ke nuni akan baitu Ali wa Fatima.
Na'am.
Anan ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai bashi amsa yake cewa na'am, min afadiliha. Wannan gidan da kake gani yana daga cikin ma fiyayyen gidajen.
Na'am.
Kenan duk lokacin da aka fi yawan ambato, ba kawai misali a ta zikiri ba shine wai ake nufi ambato na Allah subhanahu wataala, kamar da muka ishara koyarwa ta Alƙur'ani, ka samu ƴaƴayen gidan tarbiyyar su tarbiyya ta Alƙur'ani, nutsuwarsu da kakansu kasancewa ma'abota Alƙur'ani ne, ma'abota addinin musulunci ne. Za ka same su babu ƙarya, an hana su ƙarya. Za ka same su an hana su cin amana, an hana su ha'inci, an hana su duk abin da yake mara kyau. Sannan an koyar da su ababen da suke masu kyau, tsare kansu daga saɓa ma Allah. An koya musu girmama magabata, an koya musu tausan na ƙasa, an koya musu girmama iyaye, an koya musu idan za su yi magana za su yi magana ta gaskiya, ba za su yi ƙarya ba. Kaga irin wannan iyaye wanda suka samu irin wannan tarbiyya, kaga sun taso gida kenan nami na ambaton Allah ne suka taso cikin shi.
Na'am.
Shi yasa mutum kowane gida da muka sani daraja daraja ne. Mutum yana iya mai da gidan shi ya zama gida ne na ambaton Allah. Zai iya zama cikin layin gidajen da Allah subhanahu wataala ya kiyaye ambato ne a cikinsu. Za ka samu wasu gidajen har a cikin dare suna haskakawa, kamar da mala'iku suna shaidar gidajen da ake sallah ibadar dare lokacin da gari ya yi duhu. Don wannan hasken da muke kunnawa ko ake kunnawa bisa kan titi da sauransu, wannan ba shi ne haske na asali na ainihi wanda mala'iku suke gani ba. Za ka cewa wannan hasken ba za su hango wannan hasken ba. Akwai hasken masu sallah na ibada na Allah, mala'iku suna hasko, suna ganin wannan hasken. Saboda ita ibadar dare tana ɗaya daga cikin ibadun da mutum yana yin su, hasken da ke tare da shi na shirya yana bayyana, yana kunnuwa ne tare da shi, tare da wujudi ɗin shi wannan mutumin. Shi yasa mala'iku suke hango. Za gani suna hango gidajen da duk ke da kwai irin wannan gidajen, wannan haske inda ke da kwai wannan haske. Saboda haka kenan mu da kanmu muna iya raya gidajen mu, gidaje su zama gidaje na ibada na Allah subhanahu wataala. Na'am, mu riƙe da kyau. Ba wai ana nihin yawan salloli ba cikin gidan, ba wai ana nihin yawan karanta Alƙur'ani a ciki, ba wai ana nufin ya zama jididin abin da ake yi cikin gidan kawai ibada ce ba. Ha, ana nufin na'am ibadar, amma da wata ma'ana. Ma'ana ba wai ku keɓance rayuwarku kawai wani abu ne kuke wanda kawai wani mai wahala wanda a'a, ko sannan kake baka komi ya zama ne kai ba sa'a ma Allah kake ba. Wani lokacin ta ba ibada kuke ba, amma dai kar ya zama sa'a ma Allah ne yake. Ma'ana shi dai gidan ba a zuwa da saɓo na Allah, ba a bari a zo da saɓo na Allah. Wannan shine abin da ake so. Kuma ko da wata munasaba ta zo, wani abu ya faru, ba a ƙoƙarin saɓa ma Allah cikin wannan munasabai. Ko ma ya ne za a kiyaye a bi shi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. To wannan yana daga cikin gidaje na fiyayyun gidaje, gidan Imamu Ali alaihi salam. Kuma wannan tare da shaida Ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Sai yake cewa wannan malamin cikin juz'i dai da muka ce na 10.
Na'am, kamar muna da baƙo.
Na'am.
Assalamu alaikum. Na'am, to kamar mun rasa shi baƙon namu, muna fata za a ƙara ƙoƙarin kiran insha Allah. Na'am.
Cikin juz'i na 11 kamar da muka ishara, shafi na 111, ya ci gaba da cewa ajal inna kulla markazin yuqamu bi amrillahi bi amrin min Allah, duk wani markazi, duk wani wuri wanda
Na'am, kamar muna tare da wani a saman layi. Assalamu alaikum.
na'am,
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karwakallah, barkanmu da wannan lokaci. Na'am, Alhaji Abu.
Alhaji Abdullahi fara da kai shiga.
To barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Muna amsa sosai.
Alhamdulillah, kuma ina gidan Malam Sani.
To malam shi ma yana amsawa.
Ina amsa Alhaji.
Shi ma yana miƙo tasa gaisuwa ɗin. Na'am.
Gaisuwa da ta'aziyya kuma ta shahadar Imamul Baqir.
Allah ta
Na'am, gaisuwa da ta'aziyya ta Imam Baqir alaihi salam.
madadin yan uwa na da mafara da Najeriya muna gaisuwar ta'aziyya.
To na'am.
Allah shi amsa mana, Allah shi nuna lafiya.
To amin summa amin.
Amin ya Allah.
Muna godiya su mana Allah ta da gaskiyar ma'aikatan da wilaya Hausa.
Na'am.
Da masu saurare da masu kallo, Allah saka mu barka, godiya da nan.
To amin summa amin.
Ina godiya cikin rashin lafiya.
To insha Allah, insha Allah mu muna godiya.
Muna godiya sosai ta malam.
Allah saka da alkhairi. Na'am, to akramakallah za ku iya ci gaba.
Na'am, kenan duk wani markazi inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dama a kira shi, a ambace shi, ya ba da dama. Allah subhanahu wa ta'ala ba inda bai ba da dama ba, sai inda aka ƙi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanar da mu cewa aljanna buɗe take, Allah ya yi niyyin yana son ya sa kowa ciki illa man aba.
Wato sai wanda yake.
Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, sai wanda ya ƙi. Qalu ya rasulullah faman ya aba ya rasulullah? Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni haƙiƙa zai shiga aljanna, zai samu wannan aljanna. Wanda kuma ya saba mini to shine ya ƙi. Saboda haka kenan duk gidan da muka sani Allah ya ba da izini a ambace shi a cikin gidan. Wa yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Kana iya ambatan Allah da safe da maraice.
Na'am, kamar muna da baƙo.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa lafiya.
Alhamdulillah, fatan kuna lafiya. Barkanmu da wannan lokaci.
A lafiya kalau ya lafiya.
Alhamdulillah, muna tare da wani malami ne.
Kuna tare da Abba Potiskum.
Na'am.
Abba Potiskum, Abba Potiskum.
Muhammad Abba Potiskum.
Abba Potiskum.
Na'am, Malam Abba, barkanmu da wannan lokaci.
Malam Abba, barka da wannan lokaci.
Fatan kuna lafiya.
To Allah ya taimaka Allah.
To amin summa amin.
Lafiya kalau. To ina gaida malam sosai.
To malam yana amsawa.
Ina gaida ku sosai Malam Abba.
To kuma karatu ya shiga cikin mu sosai, Allah kuma ya ba mu ikon rikawa.
To amin summa amin Malam Abba.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Sai dai malam, ina da wani tambaya ko ba kan maudu'in ba ne.
Na'am.
Tambaya ta shine kamar mu yanzu mahabar mu ma za mu iya wannan azumin arfan nan ko ba a yi shi ba? Ko kuma na kauce a maudu'i saboda na abin na riske shi ne.
Na'am.
Azumin wa?
Azumin Arfa.
Azumin Arfa ne.
Na'am.
Mu ma halatta yi shi ko ma
Ma'ana kuna nufin ko da mutum ba zai yi layya ba zai iya yin azumi ɗin ko kuma?
ko mutum ba zai laye ba ya waje ba a kansa.
Na'am.
Shi ne tambayar da nake so malam.
To insha Allah Malam Abba. Akramakallah dai sun ji tambayar naku
To mun gode, Allah shi ya.
To insha Allah.
duk da dai ba dai kamar maudu'in ba ne. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malama, barkanmu da wannan lokaci.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau barka dai, an wuni ƙalau.
Alhamdulillah, muna tare da wace malama ce kuma kamar mun rasa ta. Assalamu alaikum.
Shahida Hajara ce daga Guru.
Na'am, muna tare da wace malama?
Shahida Hajara daga Guru.
Na'am, malama Shahida, barkanki da wannan lokaci.
Insha Allah, ana muna gaskiya da malam, muna kai al'ummar musulmi musamman mabiya ta farkin Ahlul Bait su yayi da shahadar Imam Baqir alaihi salam.
To, Na'am. To Malama Shahida.
Kuma muna gaishe da Malam Abu da wannan ƙoƙarin da yake karatu ya fita sai da Allah ya saka da mafificin alkhairi.
To masha Allah.
Amin ya Allah, muna gaishe ku gabaki ɗaya.
Amin ya Allah. Shi ma malam yana miko nasa gaisuwa
Allah ya amfanar da mu abin da muka ji.
Amin ya Allah.
ɗin tare da juyayi na shahada Imam Baqir. To insha Allah muna godiya Malama Shahida, Allah saka da alkhairi.
Ilahi Ilahi, ina gaishe da jagora na Malam Ibrahim Zakzaky, kuma ina taya yi yayi da wannan shahada ta imami na.
To insha Allah Malama Shahida.
Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana.
To ilahi amin summa amin. Muna godiya sosai.
A tahi lafiya.
To amin summa amin Malama Shahida, Allah saka da alkhairi, muna godiya. To akramakallah.
Na'am, dangane da azumin ranar Arfa, ba azumi ba ne wanda yake wajibi a ce dole sai an zo da shi, ko kuma a ce duk wanda zai yi layya sai ya yi shi.
Na'am. Na'am.
Bai da ma alaƙa na ɗaya da layya da kuma rashin yin layya.
Na'am.
Sannan wani lokacin ma an fi son in mutum zai kasa yin addu'a, abinda aka fi so ranar Arfa addu'a.
Addu'a, na'am.
Ya kasance buƙatun da mutum zai nema ya neme su wurin Allah. Duk buƙatun da ke gare ka na duniya da lahira ana son ka neme su a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ana son wani lokacin ya kasance daga bayan zuhurain, bayan sallar zuhur da asar har zuwa magrib, ya kasance mutum ya keɓance wannan
Lokacin yana addu'a.
na ibada ne, na addu'a ne. Kar ya nemi ko kasuwanci, kar ya yi, kar ya saye da sayarwa. Ana son a taƙaitu ne kawai neman buƙata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan in mutum ya san in yi azumi, azumi yana da kyau mutum ya yi shi, yana da lada sosai cikin watan, cikin ranar Arfa.
Na'am.
Sai dai idan mutum ba zai samu matsala wurin yin addu'a ba. In zai samu rauni wurin yin addu'a to ya aje azumin, ya fi zama alkhairi. Amma lil asaf sai kaga mutane yanzu mafiya musulmi sun tunkari watan har ya fara zama wata sunna ce ma wadda take ko darura ce ma cikin daruriyatid din, ta zama wani abin ga in dai ba a yi shi ba kawai kenan kamar ko Allah bai karɓa ba ne, in masu yin layyaka Allah bai zai karɓa ba da sauransu.
Na'am.
To ana son a yi azumi in har ba za a samu matsala wurin yin addu'a ba.
Na'am.
Amma in za a samu matsala wurin yin addu'a, abin da aka fi so a aje azumin, a yi ibadu ga sunan wanda ake daga cikin ibadun da ake yi ranar Arfa. Kun ga akwai salatu na Amirul Mu'minin wanda ake raka'a 4.
Na'am.
Cikin kowane raka'a ɗin nan za a karanta suratul Fatiha da qul huwallahu 50.
Na'am.
Raka'a ta biyu ma haka nan, Fatiha da qul huwallahu 50. Bayan an yi waɗannan sai a yi tahiyya a sallame, sannan a tashi kuma a yi raka'a guda biyu kamar yadda aka yi na farko.
Tahiyya a sallama. Na'am.
Kun ga ɗaya daga cikin wannan. Kuma sannan akwai addu'o'in da ake gabatarwa, tasbihata da sauran suna nan duk cikin Mafatihul Janan.
Na'am.
Ya kamata mutum ya koma ma umarnin da ya zo, addu'o'in da ake yi a imma alaihi wasallam, ayyukan da suke cikin ranar Arfa, musamman addu'a ta musamman ta Imam Hussein alaihi salam, wadda sunanta ma du'a a Arfa.
Addu'an al-Imam Hussein alaihi salam. Na'am.
Kaga mutum kar ya samu raunin da zai kasa wannan addu'ai. Tana da muhimmanci sosai saboda akwai karantarwa tun asalin zuwan halittar mutum, ya ga irin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi, ya gode akan wannan ni'imar, kuma ya gabatar da uzurin shi da raunin shi da kasawar shi cikin zuwa da ibada yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake son a zo da ita. Saboda mutum duk yadda ya yi ba zai iya zuwa da haƙiƙanin ibada yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake son a zo da ita ba. To wannan rana ce ta gabatar da irin uzurinka da kuma neman taimako wurin Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mutum samun zuwa da ibada da lizimtar ibada kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata a zo da ita. Saboda haka azumin watan Arafa azumi ne wanda yana da lada sosai, akwai falalolin shi wanda in muka koma da cikin littattafai na addu'a, amma dai ya kasance za a yi shi ne in ba zai hana a yi addu'a ba.
Na'am. To muna fata Malam Abba Potiskum ya ji amsan tambayan shi daga bakin su malam insha Allah. To malam muna godiya, Allah saka da alkhairi. Akwai wani sako ya ce Malam Yahaya Yusuf Saminaka, duk da dai almajiri ne, ya ce muna mika ta'aziyyar mu ga mabiya Ahlul Baiti Nabi na shahadar Imam Muhammad Bakir, Allah ya ba mu ceton su, naku dai a kullum Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu muna godiya kuma azamallahu ujurana wa ujurakum insha Allah. To akramakallah, ina ga saƙon da muke da shi kenan.
Na'am.
Ta waya gashi kuma dama lokacin namu saura minti 2.
Sai ya zanto an dai karkare kafin lokacin ya yi halinsa.
Sauran minti 2.
Na'am.
To, cikin minti 2 abin da za mu iya mu ƙara a ciki kenan, mu sani khulasa kan bayanin da muka yi da kuma tambayar ta gabata bisa kan buyut.
Na'am.
Buyut wasu gidaje ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake ba su wata baiwa na su samu daman kasancewa kullum cikin ambatan shi, cikin ibadar shi, cikin tuna shi, ba a mancewa da Allah cikin wannan gidajen. Kuma dukkan gidajenmu za su iya zama cikin misalsalan wannan gidajen, duk da cewa fiyayyin gidaje waɗanda suke so ne na annabawa da kuma a'imma alaihim wasalam.
Su ne na annabawa da na imam.
Amma dai mukan kanmu za mu iya rayar da gidanmu, gidajenmu na iya rayar da su zama gidaje ne na ambatan Allah subhanahu wataala. Hakan ne zai sa Allah ya so mu, saboda kullum muna tuna shi, muna ambatan shi. Mu yi ƙoƙari mu zamo gidajenmu haka nan ne. Kuma ta yaya za su zamo haka nan? Kamar yadda muka ce, bakan bahasin mu, ƴaƴayen da Allah subhanahu wataala ya ba mu, mu kula da haƙoƙinsu. Tsakanin junanmu, in kula da haƙƙin matata, matata ta kula da haƙƙina. Wannan shine abin da ake nema gare mu. Ƴaƴayen mu kula da haƙƙinsu, kar mu yadda mu zalunce su. Mu yi ƙoƙarin kuma mu sa musu kullun shauƙin son addini. Mu mu koya wannan shauƙin da son, kuma su ma mu koya musu. Ta hanyar nan ne idan har muna da duk ba mu da wannan abubuwan, ba mu san addini sosai, ba mu san haƙƙoƙinmu ba, to mu yi ƙoƙari kar mu yi girman kai, mu koma wa malamai, mu shiga makaranta, mu koyi karatun addini, mu san haƙoƙinmu, mu san wani irin tafiya ne ya kamata mu yi ta rayuwarmu, da rayuwarmu ta yi kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe ta, ya sa ta daga cikin waɗannan buyut ɗin.
Na'am.
In har muna so ha, in muna so za mu iya. Kar mu ga cewa wai abu ne wanda yana da wahala ba za mu iya ba. Kai rayuwa ta yi nisa misali, ko matsaloli sun yawa, yaushe za mu iya kaza? A'a. Wani zaka gidan shi ba abin da ke tashi in ba waƙoƙi ba. Tun nan ku yi ƙoƙari ku rage wannan sauraron waƙoƙin. Ba a ce lokaci ɗaya ba ku abin ga. Ku rage sauraron waƙoƙi.
A hankali a hankali.
A hankali ku zanki kuna ɗan sauraron wa'azi, ko kuma in ma wa'azin ne ba a iya kawo kai tsaye a maye shi, a dai rage sauraron waƙoƙi.
Na'am.
Saboda su waƙoƙi ba abin da suke jawowa, duk wani abubuwa shayatsi ne suke jawowa cikin gidaje.
Na'am.
A zanki kuma ibada cikin gidan, a zanki koya da sallar dare ne, koya ne ana yi.
Na'am.
In yau ba a yi ba gobe a yi.
Na'am.
Za gani da kaɗan kaɗan gida yana ɗan samun haske kaɗan kaɗan, kuna ɗan jawo haske gidan. Wannan hasken na Allah subhanahu wataala in yi ƙarfi cikin gidan zai tunkuɗe duka wasu abubuwan da suke na shaitana.
To insha Allah.
Da fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu.
To amin summa amin. Akramakallah, muna godiya. To masu kallon masu girma da daraja, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zama namu na yau. A madadin shi babban malamin namu wato Sheikh Muhammad Ibrahim Awal da ni wanda nake jagorantar shirin wato Yahaya Yusuf Saminaka, muke muku ban kwana tare da fatan kasancewa da ku a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.